Assalamu alaikum ya shugabannina. Gaskiya da amana su ne darajar shugaba. Ya shugabanni, mutane ba sa neman cikakken shugaba mara kuskure, sai dai suna neman shugaba mai gaskiya. Gaskiya ita ce hasken shugabanci, amana ita ce ginshiƙin mulki. Idan shugaba ya riƙe amanar jama'a, Allah zai ɗaukaka shi. Idan ya ci amanar su, jama'a za su rasa fata na gaba. Ku tuna, kuɗin gwamnati ba naku ba ne, na al'umma ne. Duk abin da kuka yi da su, za su ba da amsa. Ku kasance masu gaskiya, ku tsaya kan gaskiya, ko da yana da wahala. Allah ya ba mu shugabanni masu gaskiya da amana. Kada mulki ya ruɗe ka, ya shugabanni, mulki jarabawa ne. Kujera ba ta dawwama, yau kai ne gobe waninka. Kada mulki ya saka ka manta da Allah, kada ya sa ka manta da talakanka. Mutane suna da buƙatu: tsaro, abinci, ilimi, tare da ruwan sha. Ku tuna, duk wanda ya yi mulki da adalci, Allah zai saka masa. Duk wanda ya yi zalunci, Allah baya barin zalunci. Ku ji tsoron Allah, sai Allah ya ɗaukaka ku. Shugabanci hidima ne. Leadership is a service, not privilege. Shugaba ba shi ne wanda yake sama da jama'a ba, shugaba shi ne wanda yake tare da jama'arsa. Ku saurari kukansu, ku taimaka musu, ku rage musu wahala da raɗaɗin da suke ciki. Idan shugaba ya zamo mai hidima a ƙasa, to ƙasa za ta bunƙasa. Allah ya ba mu shugabanni masu hidima wa ƙasarsu. Zaman lafiya baya zuwa sai da adalci. Ba za a samu zaman lafiya ba idan akwai zalunci. Idan mutane suna jin ana danniya, tashin hankali zai ƙaru. Ku gina adalci, zaman lafiya zai zo da kansa. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Ku ji kukan talaka. Talaka baya neman yawa, yana neman kulawa ne. Ku ji kukansa, ku tsaya ku taimaka masa. Mulki na gari shine wanda talaka zai yi addu'a domin samun nasararsa. Matasa su ne makomar kowace al'umma. Ya shugabanni, ku kula da matasa. Su ne ƙarfin ƙasa. Idan suka rasa aiki, ƙasa za ta rasa gaba. Ku ba su dama, ku ba su fata na gari. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Kada ku bar marayu a baya. Marayu amanar al'umma ne. Ku taimaka musu, ku ba su ilimi tare da rayuwa kyakkyawa da kulawa. Allah zai saka muku akan haka. Kowa za a tambaye shi, shugaba, ka tuna da za a tsaya gaban Allah? Ba za a tambaye ka mulki ba, a'a, face za a tambaye ka adalcin da ka yi wa al'ummarka. Ka yi amfani da damar da Allah ya baka domin taimakawa al'ummar da suka baka amanarsu. Addu'a ga shugabanni. Ya Allah, ka shiryar da shugabanninmu, ka sanya su masu tausayi, masu jinƙai, masu adalci. Allah, ka ba mu shugabanni masu gaskiya, ka kawo mana shugabanci na gari. Allahumma amin. Yasir Sardauna, shugaba na gari. Kasance da Algazar 24 TV.